Mun kwana ne a inda Alaramma ya ce, "To kin ga dalilin da ya sa kuka rasa zaman lafiya da junanku kenan. Shi ɓacin ran iyaye babbar illa ce ga 'ya'yansu, masifa ce. Yau da a ce biyayya kika yi musu, kika auri zaɓinsu, da ba ki ga wannan ba. To yanzu ina za ki da waɗannan yaran?" Cikin kuka ta ce da shi, "Gida zan tafi gaban iyayena, amma ya ce kada na tafi masa da 'ya'ya, wai zai ba wannan Hajiya Tine nan Habiba, shi kuma Ma'aruf zai kai shi almajiranci." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Duk abin da ya janyo wannan tashin hankalin kenan, amma ni ba zan bar 'ya'yana ba, zan tafi da su. Ya ce, "Da ya fi miki kam, domin yau ɗin nan nima Nasiru zai bar min gidana, don ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Ke kuma wannan ya ishe ki ishara, sai ki je ki roƙi iyayenki gafara, idan kika yi sa'a suna raye kenan. Ƙila kya samu sassauci." Ta rusuna har ƙasa ta yi masa godiyar karamcin da ya musu, ya sa hannu a aljihunsa ya ɗauko ₦1,000 ya bata ya ce, "Gashi kya rage kuɗin mota." A ranar iyalan Alaramma ba sa nan, sun tafi faki wani biki, don haka Safiya ba ta samu damar yin sallama da su ba. Ta tattara kayan sawanta da na yaranta ta sa su a gaba gami da addu'ar kada Allah ya haɗa ta da Nasiru a hanya balle ya ƙwace 'ya'yansa. Ta yi gaggawar isa tashar mota ba tare da wani tunani ba, ta faɗa motar garin Daura tare da 'ya'yan nata, ƙunshe da wani matsanancin baƙin ciki da tashin hankali wanda bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Kuka kuwa tun tana yi har hawayenta suka kafe, sai ajiyar zuciya kawai take yi. Nasiru ya yi mata mungun butulci, ta yi masa halarci, ya saka mata da butulci. To yanzu da wani ido za ta dubi mahaifanta, me za ta ce da su? Anya tana da bakin da za ta ba su haƙuri kuwa? Haƙiƙa ta yi ƙaton kuskure a rayuwanta. Namiji ƙanin ajali, mai kuma saurin manta mafari. Dawowar Safiya mahaifarta Daura ba ta fuskanci komai ba face ƙarin ɓacin rai da tashin hankali, domin ta tadda Allah ya yi wa mahaifinta Malam Gambo rasuwa a sanadiyar ciwon sanƙarau da ya kama shi farar ɗaya, bai ko kwana ba a ranar. Safiya ta yi kukan rashin neman gafara a wurin mahaifinta, ta kuma yi alkawarin sadaukar da kanta wajen yi masa addu'a domin tana ganin hakan ne kawai zai sa ta samu sassauci. Ta ɓangare ɗaya kuma magana ta dawo sabuwa a garin Daura, kowa ya ɗauka Safiya ta dawo da shegun yara guda biyu waɗanda ta samo su a yawon tazubar ɗinta, ba su da uba, wasu sun ce Nasiru ne ubansu, tunda dai ga Habi tana yanayi da shi. Shi kuma Ma'aruf wani ne ya yi mata cikin a bariki. Nan magana ta shiga lungu da saƙon garin Daura, wasu ‘yan gaza ganin ma har zuwa ganin Safiya da ‘ya'yanta suke yi har gida. Ita kanta mahaifiyar Safiya bata gasganta duk abin da Safiyan ta gaya mata ba a game da aurenta da Nasirun. Hakan ya sa mahaifiyarta tashin hankali da jama'a da gulmace-gulmace da suka addabe ta, ta rasa yadda za ta yi. Ta yi fatan ina ma ita ce Malam Gambo da ya mutu ya huta da ganin wannan tashin hankalin ‘yarsu Safiya da ‘ya'ya har biyu waɗanda ba su da uba. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa ciwon hawan jini ya kama ta, duk ta bi ta zabge ta lalace. Ganin hakan ya sa hankalin Safiya ya ƙara tashi, ta so a ce Nasiru ya biyo ta don ya gaya wa mahaifiyarta gaskiyar cewa ‘ya'yansa ne, ko ta samu nutsuwa, amma Nasiru shiru, babu shi babu labarinsa. Hatta abinci ya fara gagaransu, dole ta sa Safiya ta fara surfe da wankau, shi ma ɗin ba kowa ne yake bata ba. A dalilin baƙin jinin da ta yi a garin daga ita har ‘ya'yanta da ake kallon su a matsayin marasa uba. Ita kanta Safiya damuwa duk ya gama ramar da ita, ta fige ta lalace kamar mai cutar ƙanjamau. A cikin wannan matsatsin rayuwar ne Allah ya ɗauki ran Saratu. A dalilin hawan jininta da ya tashi har ya yi sanadiyar faɗuwarta, shi kenan tun da ta faɗi sai gawa aka ɗauka.
Rasuwar Saratu shine dalilin ƙara susucewar Safiya ta koma tamkar ita ma ba mai rai ba. Zaman ƙunci ya ci gaba da haɓaka. Ba ta da sakewa a garin domin jama'a cewa suke yi ita ta kashe mahaifanta, domin kowa ya san cewa silar baƙin cikinta ne shi ya kashe mahaifiyarta. Hakan ya sa fita ma ya gagari Safiya. Wannan shine asalin tambarin da ƙaurin sunan da Safiya da Habiba da Ma'aruf suka yi a garin Daura. Habiba kuma da Ma'aruf suka samu tabo da tambari na 'ya'yan da ba su da uba ba tare da hakkinsu ba. Kullum Safiya addu'a take yi, ita ma Allah ya ɗauki ranta ko ta huta da wannan ƙuncin da ya addabe ta. To amma kuma tana tunanin halin da 'ya'yanta za su shiga bayan ranta. Ta san ba mai kula da su, ba mai shiga harkansu. Hakika aurenta da tarayya da Nasiru bai da wani alkhairi, domin Nasiru shine sanadiyar faɗawa halin da take ciki a yanzu. Ta rasa mahaifanta, ta rasa mutunci da ƙimarta, ballantana ma fa daraja. Ta ja ma 'ya'yanta ɓacin suna da mungun ƙazafi. Safiya ta ci gaba da bautar Allah tare da neman gafaransa, tana kuma ci gaba da kulawa da 'ya'yanta tsawon shekaru 2 da dawowarta garin Daura. Har yau Nasiru bai waiwaye ta ba. A lokacin ciwon tari kuma ya kama Safiya har ya ci ƙarfinta. Ba ta da mataimaki sai Allah, sai 'yarta Habi, 'yar shekara 13. Ita ce take fita neman aikatau. Idan ta samu ta yi, sannan ta yi amfani da kuɗin wajen sayo masa abinci. Nan da nan Habi ta bautu da zama jakar aiki, babu aikin da bata iya ba domin ta samu rufin asiri. Ita ko Safiya aƙalla sai da ta shekara tana ciwon nan, daga bisani ta yanke shawarar neman Nasiru domin idan ta rasu ba mai damuwa da 'ya'yansu, gara ta nemo shi tabbar masa 'ya'yansa, ƙila hakan ma ya sa masu kallon su Habin a matsayin marasa uba su daina. Rana tsaka ta tafi garin Ƙiro, amma sai ta samu labari a wajen alaramman nan cewa tun da ya kori Nasiru daga gidansa bai ƙara ganinsa ba. Ya ji dai an ce ya koma zama a gidan Hajiya Tinene shekarar da ta gabata, kuma ya ji an ce wai an ɗaura masa aure, daga nan bai ƙara jin labarinsa ba. Hankalin Safiya ya yi matuƙar tashi, ta shiga garin Ƙiru ta yi ta yawon neman Nasiru, amma babu shi babu labarinsa. Har wajen sai da abincin Tinenen ta je, amma ba Nasiru, hasali ma wajen a kulle yake. Daga bisani ta yi haƙuri ta sa ma kanta dangana, ta hawo mota domin dawowa garin Daura. Ta yi sa'a ƙwarai kuwa motan ɗan Dauran ne kuma ma ta san shi. Cikin istighfari da kuka take a yayin da motar take tafiya. Cikin tsautsayi da ƙaddara daidai kusa da garin Daura wani mai jakkai ya yi ma direban motan gilmi, gaba ɗaya garin ya kauce musu, sai motar ta ƙwace a hannun direban, daga nan motar ta shiga gungura da su. Cikin hukuncin Ubangiji da motar aka samu ta tsaya, wasu maza biyu ne da ke bayan motar su kaɗai ne ba su ji rauni ba, lafiyansu daƙau, ko ƙwarza ne ba su samu ba. Ikon Allah kenan. Su ko sauran na motar take mutum biyar suka rasu, ciki har da direban motar nan da Safiya. Allah sarki, rayuwa kowa ya cimma lokaci, to fa sai ya tafi. Sauran mutane biyun nan da sauran jama'ar da suka kawo ɗauki su ne suka shiga garin Daura da wannan mummunan labarin hatsarin motan. Nan da nan 'yan sanda da sauran jama'an garin suka ɗunguma zuwa wajen, aka kwashi gawarwakinsu, waɗanda kuma suka samu rauni aka yi asibiti da su. Jama'ar garin ne suka haɗu suka yi wa Safiya sallah aka binne su, shikenan dama rayuwar. Maraici da rashin gata ya samu Habi da ƙaninta Ma'aruf. A lokacin tana da shekaru 14, Ma'aruf yana da shekaru 6. Ba su da kowa tun daga dangin uwa har na uba, ba su da kowa, babu mai kulawa da su, ba mai damuwa da lamarinsu, sai ko Baba Kabiru, wan mahaifiyarsu Safiya, wanda shi ma ya tsane su, a dalilin yana ganin uwarsu ce silar maraicinsu, ba uwa ba uba, daga shi sai matarsa, sai ‘ya'yansa a ɓangarensa. Ɓangaren da su Habi suke kuwa su kaɗai ne daga ita sai Ma'aruf, gidansu ɗaya da Baba Kabiru, amma saboda tsabar rashin imani ko tuwo bai amince ma Jummai Matarsa ta saka wa Habi da ƙaninta Ma'aruf ba saboda tsana. Ita Habin ce ke fita neman aiki ta yi sannan ta samo abincin da za ta ba wa ƙaninta Ma'aruf, wanda bai da wani gata sai Habi, domin ita ce ta zama uwa da uba a wajensa, ita ce komai nasa. Babu nau'in aikin da Habiba ta iya ba, duk wani aikin ƙarfi da namiji yake yi, ita ma ta iya, tun daga dako har zuwa leburanci. Ba don ita kanta kaɗai take yin hakan ba, sai don ta samu ta inganta rayuwar ƙanin nata. Shekarun Ma'aruf 6 ne a wannan lokacin, amma babu arabi babu boko, kullum sai dai ya ga 'ya'yan Baba Kabiru sun wuce sun tafi makaranta, shi kuwa Habi kan sa shi a gaba su tafi ciyawa ne, ba ta barin sa ya ɗauka, ita kaɗai take ɗauka, sannan ta sa shi a gaba su koma cikin gari. Gida-gida suke bi suna tallan ciyawa, idan ta samu an siya abinci takan saya wa Ma'aruf, sai ya ci ya ƙoshi, idan ya rage sai ta ci, idan bai rage ba kuma sai ta haƙura. A duniya ba abin da Ma'aruf yake so irin karatu, don haka da zaran ya ga 'ya'yan Baba Kabiru sun tafi sai yi ta kuka. Tun Habi bata gane ba har ta zo ta gane, da kuma ta fahimci abin da yake makukan. A dalilin hakan ne ma ta sami Baba Kabiru a ƙofar ɗakin matarsa, ta tsuguna har ƙasa gwiwanta bibbiyu tana roƙonsa da ya daure ya taimaka musu ya sa Ma'aruf a makaranta. Ita dama bata sa karatun a kanta ba, amma shi tunda shekarunsa ba nisa suka yi ba, yanzu ne ya dace da ya yi karatun, don haka ya taimaka ya sa shi don girman Allah. Kallon tsaf Baba Kabiru ya yi mata, sannan ya saki tsaki ya daka mata tsawa ya ce, "Idan kina tunanin ni Kabiru zan taimake ku a rayuwarku, to kin yi mungun yin kuskure, ba ruwana da ku, ita ma uwar taku ita ce ‘yar uwata, tuni na ajiye zumuncin mu a gefe. Don haka ko ɗan uwanki ya karatu ko kada ya yi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ni ina ruwana tunda dai ‘ya'yana za su yi karatu." Cikin hawaye Habi ta tashi ta bar wajen. Habi mace ce mai zuciya, ga faɗa, ga naci da mita, duk kuma abin da ta sa kanta sai ta yi saboda tsabar rashin tsoro. Don haka wannan gorin da Baba Kabiru ya yi mata shi ya ƙara harzuƙata, ta ci gaba da buga-buga tana tara kuɗi. Gashi kuma Habi wannan aikin da take kamar jaka shi ta tsare, bata taɓa tunanin zubarwa da kanta daraja ba, ba ruwanta da maza, harkar ta kawai take yi. Habi ta yi matuƙar sa'an samun aikin wanke-wanke da shara a gidan matar kansilan garin, ana biyan ta kuɗi ₦2,000 a wata. Ta ci gaba da hazaƙa tana tara kuɗinta domin faranta ran ƙanin nata. A cikin haka ne ta ɗinka masa kayan makaranta, ta kuma ɗauke shi ta kai shi makarantar. Aka yi masa rijista, ta saya masa littafai da sauran tarkacen abin da zai buƙata. Rana tsaka kawai Baba Kabiru ya ga Ma'aruf ya fara zuwa makaranta. Abin ba ƙaramin mamaki ya bashi ba. Habi zuciyarta irin ta maza ce, haka zalika tun daga wannan lokacin bata ƙara neman taimako daga Baba Kabiru ba. Kawai rayuwarta take yi cikin tsafta da ba ƙaninta kyakkyawan tarbiyya. Kafin ya dawo makaranta ta tanadar masa abinci, yana dawowa ya ci yayi sallah, takan saka shi a gaba su tafi makarantar Islamiyya. Ba ta barinsa yin wasan banza, kullum tana tare da shi, tana kulawa da bukatunsa. Tun bayan rasuwar mahaifiyarsu babu wanda ya taɓa ɗinka masa riga, ita ce take cuku-cuku ta ga ta ɗinka masa. Da sallah kuwa takan haƙura ne ta yi masa ɗinki kala-kala, saboda ya cire masa tunanin irin kayan da Baba Kabiru ke ɗinka wa 'ya'yansa. Cikin haka ne har Allah ya ƙaddara Ma'aruf ya gama firamare lokacin shekarunsa 13, ita ko Habi zuwa lokacin ta zama budurwa domin ta cika ta kai munzalin aure lokacin shekarunta 20 cif. A duniya tana da manema masu santa da aure, amma da yawa iyayensu suke taka musu birki akan ba za su auri marar gamsasshen asali ba. Don haka al'amarin ya shiga tayarwa da Habi hankali, ta shiga tunanin rayuwarta. Duk dai wata macen da ta isa aure to burinta ta samu ma'aure, gashi dai tana da maneman, amma da ta yi maganar aure ba ta ƙara ganinsa, wanda kuma ya yarda zai aure ta da zaran ta gaya masa ba mai raba ta da Ma'aruf, tare za ta zauna da shi a gidansa To nan ma ba ta ƙara ganin mutum. Ita kuwa ta yi alƙawarin idan ba da Ma'aruf za ta tare ba, ko waye ba za ta aure shi ba, ko da shi ya amince zai aure ta. Hakan ya sa Habi ta daɗe ba ta samu ma'auri ba, har ta yi ɗan cuku-cukun da Ma'aruf ya fara zuwa makarantar sakandare ta je kaka dawo da ke nan garin Daura. Ta ci gaba da ɗaukar nauyinsa, domin a lokacin tana ɗan yin sana'o'i kamar sosai da ice, ɗan ƙulle-ƙullen gishiri, omo, yaji, kanwa da dai sauran tarkace. Ga wanki da guga da take yi, sannan duk wani aiki da ya taso ba ta jin kunyar ta fita ta je ta yi, don haka komai ta samu ga Ma'aruf yake ƙarewa. Burinta dai ta ga yayi karatu, ya samu gata kamar kowane ɗa da ake so, ba ta son ya rasa komai bayan mahaifiyarsu da suka rasa. Ba ta son ya samu taban da ta samu a zuciyarta sakamakon yawan tunanin da take yi. Rayuwa duk yadda ka kai ga maƙiya, ba ka rasa samun mai son ka wanda kuma zai tausaya maka. Don haka Allah ya jefa wa Malam Murtala, ladanin masallacin unguwarsu Habi, tsananin tausayinta. Kullum yakan wuce a ƙofar gida tana sai da itace ko faskare, kullum zai wuce ta kuma sai ta gaishe shi. Yana mamakin hazaƙa da son neman halas irin na Habi, yana kuma sane da matsalar da take ciki na rashin samun ma'auri. A dalilin haka ne ya yanke shawarar ya taimaka mata, ya rage mata wahala, ya aure ta. Zuwan farko da ya yi wajenta, ta tabbatar masa da amincewarta, amma bisa neman taimako da sharaɗin za ta zauna tare da Ma'aruf a gidansa. Malam Murtala ya murmushi ya ce, "Sai ma kin faɗa min Habiba, to idan ban ɗauki Ma'aruf ba, waye zai ci gaba da kula miki da rayuwarsa? Ai babu, don haka ina da ɗaki a zaure, sai a gyara wa Ma'aruf nan ya zauna abinsa, babu matsala." Har ƙasa Habi ta zube tana yi masa godiya, domin dai tun da suka zo garin Daura shine mutum na farko da ya taɓa yi mata abin da zuciyarta yake so. A dalilin hakan ne take matuƙar ganin mutuncinsa da darajarsa. Duk abin da za ta yi idan ya hana ta takan hannu, shi kaɗai ne mai iya tanƙwara ta, domin zuciyarta a tsaye take, ba mai tanƙwara ta sai Malam Murtala, bayan shi ba wani mai iyawa. Maganar aure ta tashi, amma da ƙyar Baba Kabiru ya yarda ya zama waliyin Habiba. An ɗaura aure lafiya, kada ran kada han Habiba ta tare. Ta tare da Ma'aruf a gidan Malam Murtala Ladani, daga ita sai gado da katifa wanda ta saya da kuɗin sadakinta. Ta je gidan Malam Murtala Ladani ta tadda shi da mace ɗaya, wato Hurera, da 'ya'yansu, don haka Ma'aruf ya ci gaba da zuwa makarantarsa, sai dai kuma Hurera duk idanta akan Ma'aruf yake, tana takaicin duk abin da Malam Murtala zai yi masa, don haka ta tsane shi. Duk ranar girkinta sai dai Habi ta saiwa Ma'aruf abinci, domin wanda Hurera za ta bashi baya isarsa. Habi dai kau da kai kawai take yi saboda darajar Malam Murtala. Gefe ɗaya kuma ta ci gaba da fafutukar neman na kanta. Duk wata sutura na Ma'aruf da abin da zai ci ya sha, Habi ta jura tana ɗinka wa Ma'aruf komai. Kuɗin kashewa tana bashi, fes yake, baya cikin damuwa, dama burinta kenan. Ganin hakan ya sa Hurera take yawan yi wa Habi gori, wai cewa da kuɗin mijinta take wadata ƙaninta da kanta. Har dai Habi ta gaji ta maida wa Hurera cewa fafutukar da take yi ne ke wadatar da ita da ƙaninta, ba Malam Murtala ba, don ko kuɗin makaranta bai taɓa biya wa Ma'aruf ba. Taimakon wajen zama kawai ya yi musu. Hurera ta harzuƙa ta yi ta faɗa, Habi na maida mata domin ta harzuƙa, ba kuma a nuna mata hannu ya koma ba tare da ta karya shi ba. A cikin haka ne Malam Murtala ya dawo ya yi mamakin tadda faɗa a gidansa, ya kuma tsawata gami da ja musu kunni akan ba zai ɗauka ba, kada su ƙara kwatantawa. Habi ta ce, "Na daɗe ina ragawa Hurera saboda kai, amma ta ƙwazzaba min, ta ƙwazzaba wa Ma'aruf. Duk abin da ta gan shi da shi a jiki ko a hannu sai ta dinga yama ɗiɗi, wai kai ne ka bashi. Na gaya mata gaskiya amma ta ƙi yarda, don haka ni ma yau na biye mata." Malam Murtala ya dubi Hurera ya tsaki ya ce da ita, "Dama tsayawa kika yi kika koyi yadda ake dogaro da kai, ba yadda ake zargi ba. Tun zuwansu gidan nan Ƙwandala ban taɓa badawa wai da nufin ta yi wa Ma'aruf sayayya ba, ita ke yi masa komai da ƙarfinta. Ba ki ganin irin ayyukan da take yi da sana'o'in da take yi ne domin ta tsira da mutuncinta da na ƙaninta? Tana da zuciyar nema, don haka ki cire zargi ko tunanin wani abu akan Habi da Ma'aruf. Ɗawainiya da ƙaninta ita kaɗai take yin shi, domin nima ba wani abu gare ni ba, balle ma na taimaka musu da shi. Nawa 'ya'yan ma hidimarsu ta ishe ni, don haka kada na ƙara jin wannan. Zaman lafiyar ku kaɗai nake nema. Sai a lokacin Hurera ta gamsu da cewa zargi take yi. Amma duk da haka ta kasa tursasa ma kanta ta so Ma'aruf, balle yayarsa da take kishiyarta. Kwata-kwata ba ta shiga harkar Ma'aruf ko magana ma ba kasafai take haɗa su da shi ba. Shi ma da ya gane hakan, tsakaninsu sai gaisuwa kawai. Sai dai ko kaɗan rashin jituwar Hurera da Ma'aruf bai shafi 'ya'yan Hurera ba, domin suna mutunci da Ma'aruf sosai. Haka rayuwa ta ci gaba da zuwa. Lokacin da Ma'aruf ya kammala sakandire, Habi ta yi buga-buga, hankalinta bai kwanta ba har sai da ta ga ta samu tura Ma'aruf Jami'ar Bayero ta Kano domin samun kwalin digirinsa, kasancewar sakamakonsa ya yi kyau sosai, ya kuma zana jarabawar JAMB. Ita ma kuma ya samu ya ci. Hakan ya sa ya samu fara haɗa digirinsa akan kasuwanci, amma wannan karan sai da Malam Murtala ya taimaka mata domin ƙarfin nata ya fara ƙarewa. Ta gama komai sai maganar wajen da zai zauna, tunda ɗakunan kwanan ɗalibai na makaranta hostel duk sun cika. Shi ya taimaka mata da kuɗin da ta cika aka samu aka kama masa ɗaki. Kullum shi ya sa Ma'aruf yake mai da hankali a wajen karatunsa, domin ya fi kowa sanin wahalar da yayarsa take yi kafin ta kai shi makaranta. To masu sauraron mu, domin jin ci gaban asalin Alhaji Ma'aruf da Yaya Habi, biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Hajiya Habiba Abubakar Imam.